Ga ma wani na Kaduna wai mai ɓaro ta ko? Wai ya zo shi daga inda yake ma yake yin ruƙiya. Wallahi ya zana wani maciji maciji da wata laye laye da wani abin nan, ya ɗauko wasu ayoyi ne ko kulakusansa ne ya suranta mutum da su. Na gaya muku bokaye ne ko ban gaya muku ba? To dan Allah kowa ya je ya ga wancan shafin, zai ga aikin bokancin da suke yi. Wallahi wannan yaron, na rantse muku da Allah, boka ne. Shi ne wai ya bugo wani daga cikin mu wai za a yi muƙabala. Na ce da boka wanda yake buƙatar ka bashi kalmar shahada kuma ya zo ka fi muƙabala, ku ce me? Ai yana zuwa cewa za ka yi zauna tukun ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna mana kafin kai muƙabala da shi. Ya ma musulunta kuna arnaye ne, wallahi al'azim ba da wasa nake faɗa ba. To sannan zaka zo ka zauna da boka? A'a, sai ya fara ilanin kalmar shahada ma tukunna.
Bayan haka, wannan cibiya mai albarka, kamar yadda kuka sani, tana ba da gudunmawa ta hanyar matsaloli na rayuwa. Misali, mutanen da suke fama da rashin lafiya, ciwon sanyi ko ciwon siga ko ciwon HIV ko ciwon daji ko ciwon typhoid ko malaria ko basir ko rashin ƙarfin maniyyi ko rashin ƙarfin ɗa namiji ko rashin ƙarfin maniyyi ba a ɗaukan ciki, ko abin da ya shafi matsalan iska, ko abin da ya shafi matsalan maita, ko abin da ya shafa matsalan ainihin sihiri. Wannan kafa tamu mai albarka tana ba da gudunmawa bisa sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta hanyar bokanci irin na Ibn Taymiyyah ba da almajiran Ibn Taymiyyah. To idan ka nema wannan namba tamu, insha Allahu rabbi za mu baka gudunmawa duk inda kake a duniya, ba sai mun ganka ba. Ita ce 081 63 37 69 66, 081 63 37 69 66. Za ka iya kiran mu kai tsaye, kuma za ka iya neman mu a WhatsApp. Insha Allahu rabbi, duk inda kuke a duniya, matsaloli masu aiki a ofis ana samun matsala, masu ainihin kasuwanci yana samun matsala, zamantakewar aure, a saurayin da ya isa aure bai rasa abin auren ba, auren ya ƙi yiwuwa, budurwar da ta isa aure daga an fara maganar aure ya lalace, a'a kana da matan haihuwa ne ya ƙi samuwa, ko kuma a'a kullum kana da matan cikin tashin hankali, ko kuma bayan ka yi auren kana samun kuɗi harkoki suka kulle maka, da duk abin da ya kama da wannan. Insha Allahu rabbi in ka neme mu, wannan kafa tamu, alfarma Annabi, za a taimaka maka duk inda kake a duniya ko ba mu ganka ba, da abin da ya dace, kuma a bisa rahusa ba tare da tsawwalawa ba. Kuma maganinmu yakan isa ko ina a sansanin duniya insha Allahu rabbi. Allah ya tabbatar da mu a cikin soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.